Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da mita 31 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare ba da masu Abdulkadir Muktar ne ke fatan kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokacin za ku ji cewa shugaba Trump ya ce ya gargaɗi masu shiga tsakanin Amurka da Iran kan yin wajen kulle yarjejeniya kafin warware bukatun kowane ɓangare. Ƙwararru a kiwon lafiya sun fara aiki domin samar da maganin yaƙi da cutar Ebola cikin gaggawa. Ko waɗanne cutuka ne yara ke gado daga iyayensu?
Iyaye ne suke da cututtukan, ko sun bayyana ko kuma suna ɓoye a jikin iyayen, amma tunda suna ɗauke da ƙwayoyin halitta waɗanda suke da wannan cututtukan, to yara za su iya samu.
Muna ɗauke da ƙarin bayani a filin Lafiya Zinariya. Ta akwai kuma maimacin amsoshin takardunku, amma duk sai bayan kun sha labaran duniya. Shugaba Trump ya ce ya gargaɗi masu shiga tsakani kada su yi garaje wajen kulle yarjejeniya tsakanin Amurka da Iran bayan wasu rahotanni sun nuna cewa an cimma matsaya tsakanin ƙasashen. Mr. Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewa Amurka ba za ta janye daga mashigar Hormuz ba har sai an kammala tattaunawa har an sanya mata hannu.
The president says the US's relationship with Iran is becoming
Wakilin BBC ya ce shugaban ya ce alakar Amurka da Iran ta inganta, kuma dole ne kowane ɓangare ya bi a hankali domin cimma nasara. Shugaban Iran dai ya jaddada cewa ƙasarsa ba za ta yi duk wani abu da zai zubar da kimarta ba akan wannan yarjejeniya. Wata 'yar Australia da ke cikin jirgin ruwan kai kayan agaji Gaza da dakarun Isra'ila suka kama a ranar Litinin ta shaidawa BBC yadda aka yi mata fyaɗe da sauran nau'ikan cin zarafi a hannun sojojin Isra'ila. Juliet Lamont ta yi zargin cewa wani sojin Isra'ila ya ɗaure ta da sarƙa sannan ya ci gaba da dukanta sai da ya karya ta a haƙarƙari.
I was sexually assaulted three times from when they intercepted our boat.
Ta ce an ci zarafina ta hanyar lalata har sau uku daga lokacin da aka kama ni har zuwa lokacin da aka kai mu wurin da aka tsare. Rundunar sojin Isra'ila dai ta musanta dukkan zargin. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce ƙwararru sun nemi a samar da wasu magungunan rigakafi biyu cikin gaggawa domin yaƙi da yaɗuwar cutar Ebola. Magungunan za su hana wanda ya kamu da cutar yaɗa ta zuwa ga sauran mutane. Hukumar Lafiyar ta Duniyan ta ce akwai kuma wani maganin da ake fatan samarwa cikin sauri wanda zai rage raɗaɗin cutar ga waɗanda ta yi wa mummunan kamu. Za a samar da magungunan ne da haɗin gwiwar Hukumar Hana Yaɗuwar Cutuka ta Afirka da sauran abokan hulɗa. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Aƙalla mutum 20 ne suka mutu a wani hari da aka kai wa wani jirgin ƙasa ɗauke da jami'an soji a kudu maso yammacin Pakistan. Wasu majiyoyi sun ce adadin waɗanda suka mutu a yanki a wato a harin ya zarta hakan. Akwai kuma wasu da dama da aka ruwaito cewa sun samu munanan raunuka. Da dama daga cikin waɗanda ke cikin jirgin dai suna kan hanyar su ne ta zuwa gida domin bikin babbar sallah. Magoya bayan ƙungiyar Arsenal a sassan Afirka sun gudanar da shagulgular murnar lashe gasar Premier ta Ingila da ƙungiyar ta yi bayan fiye da shekaru 20. A yau Lahadi dubban magoya bayan Arsenal sun yi tattaki a tsakiyar birnin Nairobi na ƙasar Kenya, inda suka riƙa rera waƙoƙi sanye da rigunan ƙungiyar. An gudanar da irin wannan gangami a Ethiopia da kuma Uganda, yayin da a Ghana mabiya suka gudanar da taron addu'o'i da rabon kayan abinci ga mabukata. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar, an rantsar da sabon shugaban Benin da aka zaɓa Romuald Wadagni don kama aiki a wadin shekaru 7 a birnin Kwatano. Ya yi alkawarin magance matsalolin tsaro da ƙasar ke fuskanta tare da inganta rayuwar jama'a ta hanyar samar da ayyukan yi da bunƙasa tattalin arziki. Wadagni ya lashe zaɓen da aka yi a watan da ya gabata da gagarumin rinjaye. Ga fasarar rahoton Thomas Naadi.
Romuald Wadagni ya kama aiki ne a matsayin shugaban ƙasa lokacin da Benin ke fuskantar babban ƙalubalen tsaro a arewacin ƙasar, inda ƙungiyar masu iƙirarin jihadi ta JNIM mai alaƙa da Al-Qaida ke ta kai hare-hare.
Hare-haren sun kashe sojoji 54 a watan Afrilun bara, sannan kwanan nan kuma an kashe mutum 15 a watan Maris. Duk da ci gaban tattalin arziki da aka samu a baya-bayan nan, har yanzu ƙasar na fama da talauci, musamman a arewacin ƙasar. Wadagni, wanda tsohon ministan kuɗi ne na ƙasar, ya yi alkawarin tunkarar waɗannan matsaloli tare da ƙarfafa dangantaka da ƙasashen Sahel makwabta, ciki har da Nijar da Burkina Faso, waɗanda suka zama cibiyoyin ayyukan masu iƙirarin jihadi. Benin dai na ɗaya daga cikin ƙasashen da ake da demokuraɗiyya mai ƙarfi a yammacin Afirka, amma ta tsallake yunƙurin juyin mulki da ƙyar a watan Disamban bara.
A gaida Imam Saleh da fasarar rahoton Thomas Naɗi. To yanzu kuma sai filin Lafiya Zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin shirin Lafiya Zinariya wanda ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Kuma kamar kullum, Habiba Adamu ke gabatar muku da shi. Shirin na yau zai duba cututtukan da yara ke gado daga iyaye ko dangi. To shafin Turancin Ingilishi na BBC mai suna Bite Size ya bayyana cewa gadon cututtuka wani yanayi ne da 'ya'ya ke ɗaukar cuta daga ɗaya daga cikin iyaye ko duka biyun. Sannan waɗannan cututtukan da ake ɗauka daga iyaye ba cututtuka ba ne masu yaɗuwa. Shafin ya ƙara da cewa yin gwaji na da matuƙar muhimmanci don gano ire-iren cututtukan, kuma hakan zai taimaka gaya wajen kauce haihuwar yaran da za su yi gadon cututtukan. To kan wannan batu na tuntuɓi wata ƙwararriyar likitar yara wadda ta fara gabatar da kanta, sannan ta zarce da bayani kan abin da ake nufi da cututtukan gado.
Sunana Dr. Hadiza Ashiru, ni ƙwararriyar likita ce, amma fa ta jarirai da ƙananan yara, kuma ina aiki a ɗakin jarirai na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano a nan birnin Kano a Najeriya. Zan yi bayani akan cututtuka wayanda ake gada daga iyaye ko kuma daga dangi. To su waɗannan cututtuka suna nan, muna da irin su kala-kala, kuma ana gadar su ne daga iyaye, ma'ana iyaye ne suke da cututtukan ko sun bayyana ko kuma suna ɓoye a jikin iyayen, amma tunda suna ɗauke da ƙwayoyin halitta waɗanda suke da wannan cututtukan, to yara za su iya samu. Sannan wannan cututtuka zai iya kasancewa za a samu daga gurin uwa rabi, daga gurin uba, sai su haɗu su fito a jikin yaro, ko kuma wani yana da ƙarfi, idan uba ma yana da shi yaro zai iya samu, ko kuma wani yana da ƙarfin shi ma, ko uwa ce kaɗai take da shi, yaro zai iya samu. Amma mafi yawanci an fi samu daga gurin uwa, daga gurin uba su haɗu sai su bayyana a jikin yara da ake haifa. Wannan ya haɗu da ƙwayoyin halittar jikin iyayen, shi ake nufi da 'ya'ya za su gada. Kamar misali, ai idan aka haifi 'ya'ya, wani idonsa zai irin na mamansa, wani kalar fatarsa, in maman fara ce sai a ga yaron yayi fari, ko in maman baki ne a ga yaron yayi baki, ko kuma in iyayen ɗaya fari ɗaya baki a ga yaron kalarsa ta ɗan sirka. To irin wannan gadon muke faɗa. To shi ne da haka ne ake gadon irin waɗannan cututtuka, amma ba wai ƙwayan cuta da ya shiga jikin uba kuma ɗa ya gada ba. To ba irin su ne wannan cututtukan da muke misali ba.
To likita, waɗanne misalai ne na cututtukan da jarirai ko yara ke gadon su daga iyaye?
To akwai irin waɗannan cututtuka da yawa wanda kowane ɓangare na jiki akwai wani cutan da za a iya kasancewa za a gaje shi daga jikin iyaye ya zo ya samu yara ya nuna a jikinsu. To yana da faɗi sosai a karatun a likitan yara, sai dai mu ɗan tsakuri waɗanda za mu iya ɗan bayani a kai don mutane su fahimta. To misali na farko da ya fi yaɗuwa a ɓangaren a Najeriya, kuma musamman a ɓangaren arewacin Najeriya, shine ciwon da muke kira amosanin jini, wato ciwon da ake kira sickle cell disease. Shi sickle cell disease ana samun sa ne idan uwa tana da ƙwayan jini masu sickle cell ɗin nan, ko tana da sickle cell ɗin gaba ɗaya, ko kuma tana da rabi, ko kuma mara ƙarfin sickle cell ɗin, kuma uban ma yana da mara ƙarfi. To idan suka haifi 'ya'ya, a cikin 'ya'yan za a iya samu ko ɗaya daga ciki ko biyu ko ma duka 'ya'yan su zo su gaji wannan Ɓangare na jikin iyaye wanda yake da sikilan, sai su su zo su samu wannan ciwo na sikila. Kuma yana nan ya bazu a gari, kuma yawanci saboda rashin yin gwaji kafin a aure a gane waɗanda suke ɗauke da ƙwayoyin halitta na sikila da wanda ba su da shi su aure, amma sai a samu uwa tana ɗauke da shi, uba yana ɗauke da shi, to idan suka haɗu suka yi aure, to yara za a iya haifan su da wannan ciwo na sikila. Sai sa ake yin gwaji a tabbatar cewa uwa tana AA ko uba AA, ko kuma uwa tana AS amma uba ya zama AA, ko uba yana AS amma uwar dole ta zama AA in uba AS ne. Ba a so waɗanda suke AS da AS su haɗu su yi aure. Idan suka yi aure, to za a iya samun a haifi yara masu wannan cuta ta amosanin jini. Kuma sannan mutane suna kuskure, sai su ce ai idan aka yi aure uwa tana da AS, uba yana da AS, ai watakil guda ɗaya kawai za a iya samun sikila. Babu tabbas, za ka iya samun gaba ɗaya su zo dukkansu, gaba ɗayan yaran da za ka haifa ko sun kai 10 duk su zama suna da sikila. Misali na gaba kaman ciwon zabiya, a turanci muna ce mishi albinism. Shi ma ciwon zabiya ana gada ne daga gurin iyaye duka guda biyu. Su iyayen za a gan su baƙaƙe normal kalan mu irin na ɗan Afirka, ba za a ga ciwon a jikinsu ba, amma suna ɗauke da ƙwayan halittan zabiyan, amma saboda ba shi da ƙarfi na wanda ba zabiyan ba ya fi shi ƙarfi, sai ya danne shi. Saboda haka idan uwa tana ɗauke da wannan jinsin, uba ma yana ɗauke da wannan jinsin mara ƙarfi, idan suka haifi yara da mara ƙarfi da mara ƙarfi suka haɗu, sai ya tasiri, sai ƙarfi a jikin yaran, shine za a haifi yara da ciwon zabiya wanda muke kira albinism. To shi wannan ciwo yana sa fatar jikinsu, wannan baƙi da muke da shi na fata, to shi ba su da shi a fatar jikinsu, zai ɗauke da fatar jiki da ido da gashi duka, ba su da wannan sinadari da yake sa mu yi baƙi. To kuma shi wannan sinadari yana da mahimmanci ƙwarai da gaske saboda yana tare fata daga abubuwa da yawa, musamman hasken rana da sauran abubuwa na zafin gari, iska da sauransu, duk yana tare wa saboda kada a samu matsala. So idan yara suka samu wannan ciwon na zabiya ɗin nan, to su za su samu matsaloli na fata, na ido ba sa gani, ƙuraje a jiki dai da sauran matsaloli da za su iya samu. A wani misalin kuma shine kamar ciwon zubar da jini. Akwai ciwon da muke kira hemophilia, shi ma gada ake yi. Kuma hemophilia yana nunawa ne a 'ya'ya maza saboda ana gadarsa a kan jinsin da yake kan na 'ya'ya maza, musamman daga gurin 'ya'ya mata ake karɓan wannan jinsin, amma 'ya'ya maza ne suke samun matsalar. Za ka ga cewa za a ce ai idan aka yi ma yaro shayi a gida, ai suna zubar da jini har sai sun zo sun mutu. To wannan yana nuna alamun suna da wannan ciwo na hemophilia, wato ciwon tsinkewar jini. Shi ma kala-kala ne, amma dai gado ake. Idan iyayen suna da shi, su bai nuna a jikinsu ba, amma idan aka haifi yaran za ka ga ya nuna. Sai ka ga duk aka haifi yara maza a gidan sai su ringa mutuwa daga an zo musu shayi, wasu ko an zo cire beli, wasu ko sun fara girma daga sun faɗi in suka ji ciwo sai jini ta zuba, jini ya ki tsayawa, ko gwiwoyinsu in sun fara rarrafe su fara kumbura. To shi ma wannan gadon sa ake yi, kuma gadon ya fi ƙarfi ta ɓangaren uwa, ita ba za ta nuna a jikinta ba, amma idan aka haifi yaro namiji to shi zai nuna a jikinsa, kuma yana kashe yara ƙwarai da gaske a wannan ɓangare namu. Abu na gaba, akwai wani ciwo shi ma da muke kira G6PD deficiency. To wannan sai dai a min afuwa. Wani ƙwayan enzyme ne a cikin jini, shi yana sa ƙwayoyin jini su zama sun zauna lafiya. Wannan enzyme ɗin idan babu shi, to yara daga sun ci wani abu nan da nan ko sun shaƙi wani abu ko wani abu ya taɓa su, nan da nan sai ƙwayoyin jinin su su ringa farfashewa, nan da nan sai ido ya kore su zama yellow fatau kamar shawara. To shi ma wannan gada ake yi.
To waɗanne cutuka ne ke nunawa tun yara na ƙanana?
Wa'innan ciwuka da ake gada suna nan da yawa, amma waɗanda suke nunawa tun yara suna ƙanana sun ƙunshi amosanin jini da wannan G6PD deficiency, shi ma yana nunawa. Akwai wanda yake taɓa gurin halittan hormones, shi ma yakan iya nunawa tun yara suna ƙanana, wanda muke kira congenital adrenal hyperplasia. Sannan akwai da turanci congenital hypothyroidism, a haifi yaro wanda yake da maƙoƙo yana da problem Abin da yake ɗigowa don kula da maƙoƙo, to shi ma yana iya nunawa tun yaro yana ƙarami. Sannan akwai cystic fibrosis, shi ma yana nunawa tun yara suna ƙanana, wanda shi kamar an fi ganin shi a can turawa turawa, amma dai ana gani a nan. Akwai wani ciwo kuma da yake kama tsoka yara, especially na ƙafa da hannu, shi ma yakan hana su tafiya, su kasa tashi, su zama jikinsu kullum shakaf. To shi ma wannan yana nunawa tun yara suna ƙanana, muna kiran shi spinal muscular atrophy. Sannan akwai wani ciwo kuma da yake sa yara an ba su madara ba za su iya shan madaran mama ba, za su yi ta amai, su ta samun wahala. Su ma wa'annan yana iya nuna tun yara suna ƙanana. Sannan akwai wani da ake samu na ciwon shi ƙoda yake taɓawa, sun ya taɓa ƙoda sai yara su ringa kumbura, su ringa fitsarar da protein daga jikin su, su ta kumbura. Wannan muna kiran shi congenital nephrotic syndrome. To irin wannan shi ma ana iya samun shi, yana iya nunawa tun yara suna ƙanana. To yawanci dai waɗannan su suka fi nunawa yawa. To sannan kuma na yi maganan hemophilia, wato ciwon tsinkewar jini, shi ma yana nunawa tun.